Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu muku bayani ne yadda mutum zai kare account ɗinsa na WhatsApp daga kutse. Kamar yadda aka saba korafi a kai, za ka ga mutum yana amfani da WhatsApp ɗinsa akan wayarsa, lokaci ɗaya zai zo ya login, zai nuna masa cewa an yi login account ɗin a cikin wata wayar. Sau da yawa makusantan mutum sukan yi masa irin wannan illa, daga mayaudaran abokai, budurwar da take so ta binciki saurayinta, saurayin da yake so ya binciki budurwarsa. Duk ana amfani da wannan hanya domin a ga sirrin mutum kenan, ko kuma a ga yanayin abokan da mutum yake ta'ammali da su. Misali, wani ne zai ɗauki wayarka zai riƙe, ko kuma ya kasance a kusa da kai wayar tana tare da shi, zai ɗauki wayarsa zai yi ƙoƙarin ya yi log in account ɗinka a ciki. Kasancewar za su turo OTP, hakan ne zai sa dole sai ya riƙe wayarka a hannunsa. Idan sun turo, kai kuma kafin ka ankara ya ɗauki wannan OTP ya saka a cikin wayarsa, don haka account ɗin zai shiga ciki direct. Saboda haka idan ya saka shi a cikin wayarsa, duk abin da za a turo maka ta cikin WhatsApp direct zai shigo cikin wayarsa ne. Wannan hanya zai yi amfani da ita don ya bincike ka ko kuma ya cutar da kai. To wannan hanya za mu nuna muku yadda idan mutum ya samu damar saka account ɗinka akan wayarsa, dole akwai wani password wanda za ka saka. Bayan ka saka password ɗin, sannan shi wannan account ɗin zai shiga. Kuma sau da yawa za ka ga shi wannan password ɗin shi ake kira two factor authentication. Idan ka saka shi, in ka daɗe ma aka daɗe kana amfani da WhatsApp ɗinka akan wayarka, ko da a ce wayar taka ta ɓata ne ta kwana biyu, to idan aka tashi shiga wannan WhatsApp ɗin za su nuna maka cewa lallai sai ka saka wannan password ɗin. Saboda haka wannan password ɗin yana matuƙar ba da kariya, wadda da yawa daga cikin jama'ar mu ba mu san wannan hanya da zaka kare wannan account naka ba. Dan ganin yadda zaka saka wannan two factor authentication ɗin, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon namu.
Da farko, bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, akwai inda aka sa alamar setting, nan za ka shiga. Bayan ka danna, akwai inda aka saka privacy da security, nan za ka danna. Bayan ka danna, akwai inda aka saka two step verification, nan za ka shiga. Bayan ka shiga, za su dan sa maka alamar enable, ka ba da ka kunna shi kenan. Bayan ka kunna, sai ka kunna shi, zai shiga cikin nan. Za ku ga hasken ya ɗauke. Akwai dalili, sabida duk inda mutum zai sa password ɗinsa ba zai ɗauku ba. Amma dai kamar yadda zan ci gaba da bayani, kamar screen ɗina yana nan, idan kun shiga za ku danna, za ku ga komai a yadda yake. Za ku saka, bari mu saka yanzu 1234. Nan gurin password ɗin ne, inda ya nuna password ne, akwai confirm your password, za a ƙara saka wannan password ɗin 56. Nan gurin kuma da kun wuce wannan stage ɗin, za su ce muku ku saka email ɗinku. Idan kuna da ra'ayi sai ku saka shi. Amfanin wannan email ɗin, a nan za ku ga email ɗin, amfaninsa shine idan password ɗinka ya kamanta password ɗinka, to idan za ka saka account ɗinka a cikin wani wayar, dole sai ka danna recovery pin, sun tura maka pin don su tabbatar cewa daga sai kai za ka shiga. To amma idan baka so ka saka, a ɗan nan sama, duk da ba ku gani amma za ku gani a naku, akwai inda aka saka alamar skip, sai ku danna. Yanzu mu ma shi za mu danna. Zai nuna maka, zai ƙara jaddada maka cewa idan fa ka wuce, in ka zo za ka saka a wata wayar ka manta pin ɗinka, ba za su barka ka saka ba, sai ka danna musu OK. Idan ka danna, zai yi applying setting ɗin. Yanzu setting ɗin yayi, sai ka danna done. In ka danna done, zai fito da kai, zai kawo ka, zai fito da kai can waje. Idan ya kawo ka can waje wajen chat ɗinka, akwai inda zai nuna maka cewa zai dinga nuna maka wannan password lokaci zuwa lokaci don ya kasance baka manta da shi ba, saboda duk abin da ka daɗe baka yi amfani da shi ba, dole in ka zo za ka yi amfani da shi ka manta da shi. To za su dinga kawo maka shi lokaci zuwa lokaci kana sakawa don ya zamana kaman kana muraja'a sa kenan, ba lokacin da za ka yi amfani da shi bayan tsawon lokaci ya zamana ka manta shi ba. Wannan kenan.
Fatan kun ilmantu da abin da kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk wani shiri na idan ya sauka zai sauka a cikin wayarka. Nagode.